Mai hargitsa layi a jihar Jigawa da Najeriya gaba ɗaya, kowa ya riga ya san su waye 'yan siyasa gidan Sule Lamido. Mutane ne masu mutunci, masu daraja, wanda suka san me suke yi, wanda suka san ina ya kamata a tafi, a ina aka tsaya. Wannan kowa ya sani. So inda lahi ya shigo cikin mu a lokacin da yake cikin masifa, a lokacin da yake buƙatar relevance, kuma ya zo jikin mu ya samu relevance. Da ya tattara kuma jam'iyyarsa ta APC, babu wanne ya masa bita da kulli. Amma abin da muke so a sani shine, wallahi tallahi, idan ya sake ya ƙara sawa aka zo aka ci mutuncin waɗannan mutanen ko aka yi ƙoƙarin a zage su, to abin da mu faɗa ba za mu faɗa. Mu mun san lokacin da 'yan China suke neman sa ruwa a jallo, aka ce wallahi in ya fito da Santuraki aka tura masa cewa wannan zai zama gwamna, shikenan wallahi Kaya duk irin waɗannan abubuwan.
Ba muke tare?
Daga jihar Jigawa.
Me ke tafa da kai?
Na zo na yi raddi ne akan wasu maganganu da wani ɗan jihar Kano ya zo yi akan gidan Sule Lamido da Mustapha Sule Lamido.
Maganganun me kenan?
To, ya zo yana maganganun cewa kamar wani uban gidansa da yake madako a kasuwar Kwari shi ya ɗauki nauyin takararmu. Sannan ya yi magana cewa a dalilinsa aka zo aka ci zaɓen ma da wasu daga cikin 'yan takarkarinmu suka ci zaɓe. Sannan ya yi magana cewa su yanzu haka sun shirya wani tarnaƙi ko wani abu da zai nuna cewa su ba sa ma san mu daga cikin gidanmu, wai ko mu tsallaka cikin gidansu ko wani abu makamantan wannan abun. To shi na zo ya kamata nake ganin ya kamata a bashi amsa.
To menene gaskiyar maganar, ƙarya i ko kuma kawai ka zo ka mai raddi ne?
A'a, ai farkon maganar abin da nake so ku mutane su fara fahimta shine, ai shi Rabi'u Magaman ba ma dan jihar Jigawa ba ne. Su mutanen da ya zo ya magana akan sa, ai bai ma san darajar su ba, bai san mutuncin su ba, bai san su waye su ba. Kawai sunan su yake ji a bakin wanda ya turo shi.
A ta ya kake zancen ba dan jihar Jigawa ba ne ba?
A to ai mu mun sani, tunda ai da mu aka yawon kamfen din, mun san kuma amfanin sa a yawon kamfen din da aka yi. Shi ai dan riƙen takalmi ne da kuma kawo ruwa ko kuma kawo abinci. Shi kawai abin da yake kenan. Sai kuma aka samu
dan yana da wannan bai da hurumin izo ya faɗi ra'ayinsa kuma
shi wanda ya turo shi muke so ya zo ya kalli idan mutane ya ce shi ya ɗauki nauyin takarar wani, ya ɗauki nauyin takarar wani, ya ɗauki nauyin takarar wani.
Ba gaskiya ba ne ba batun
A'a, ba ƙarya ne. Mu fa da shi aka haɗa mu, da shi muka yi komai yawon kamfen 27 local government. In dai ya je da to an je da ni. To mun sani ƙarya ce, wallahi babu abin da kawai rufa masa asiri muka yi, saboda muna gana dan uwanmu ne talaka, ba za mu so mu kwarfe shi ba. Duk da mu dama a gidanmu idan ka zo a matsayinka na bako, ana tunanin ana kokanto akan ka, to za a nemi mutum ɗaya mai hankali a haɗa ka da shi. To ni da shi aka haɗa ni ba tare ma da ya sani ba. Lokacin da Kabiru ya kawo shi aka yi mitin da Santuraki, ni aka ce fa je ka buwa ni ka ga me yake yi. To ni kuma naje nake ganin abubuwan duk ƙarya ne, amma wata alaka ta musamman da take tsakaninmu da ni da ƴan uwansa sai yasa muke rufa masa asiri. Amma wallahi duk abubuwan da aka yi ƙarya ne.
Ko dai a wancan lokacin ana dan baka kafin alƙalami shi yasa baka iya.
Maganar duk ba ta kafin alƙalami ba ce. Santuraki lokacin da ya shigo yake takararsa a 2019, ai mutumin baya nan. Aka zo aka yi 23 baya nan. A 23 din da ya zo, me yayi? Ba fa abin da yake, tutoci ne yake zuwa dan ɗinko a zo da shi ya 30,000, 40,000 ya bayar. Bayan haka ba abin da yake, wallahi duk ƙarya ce.
Akwai empowerment fa da aka yi, kuma kun shaida na mata da
Empowerment ba empowerment aka yi ba. An zo an ibi mata dai a Zoo Road, an tafi da su jihar Jigawa. Bayan an gama wata 'yar kwangila da aka samu, an tafi da mata an kama musu hotel. Wannan bidiyon kuma yana nan, kowa ya gani. Ba yadda za a jihar Jigawa ka ebo mata, matan aure ko kuma matan da suka taimaki jam'iyyar APC, ka ebo su ka kawo su Kano ka kama musu hotel, sannan ka tafi da su jihar Jigawa da gari ya waye ka ba su naira 250,000 50 50, ka sake dawo da su Zoo Road ka ɗauki 50,000 50 ka danka musu su da maka naira 200,000. Wani ai ba empowerment ba ne. Kuɗin da kowa ya gani lakadan akan tebul miliyan 3 ne 500,000. Sauran kuma ya ce cikon miliyan 30 ɗin da ya tuttura mutane ta account. Dan Allah dan Annabi ku ce saka da sirri ƙwaya ɗaya da ya tura wa mutum a waɗannan kwanakin watan da aka ce an yi empowerment ɗin, wallahi al'azim babu wanda zai sa ko sisi.
Amma kun je kun shaida kuma kun gamsu a wancan lokacin, me yasa ba ku fito kun bayyana cewa
Ni yanzu abin da nake so ma mutanen jihar Jigawa su sani shine, duk wannan ife-ifen da ya turo ake yi, wai tsoro yake yi kar a ce mu mutanen mu sun shiga jam'iyyar APC, saboda yana tunanin asirinsa zai tono. To amma na ga yana ƙoƙarin ya kirawo sunayen wasu mutane akan su taya shi rigima, irin su Sifika, irin su Salihu Atafi, irin su Lawan Dan Zomo, irin su Sika. Yana cewa wayannan mutanen sun shirya tsab domin su yaƙe shi, sa su Awal Osi. To abin da nake so sani, wayannan mutanen da ya lissafo, dan Allah dan Annabi su tashi su je su samu chief of staff su tambaye shi, shin wannan mutumin da ka dawo da shi cikin mu dan amana ne ko ba dan amana ba ne? In dai chief of staff ya ce musu wannan mutumin dan amana ne da na dawo muku da shi cikin jam'iyyar APC, wallahi da su yi mu'amala da shi. Ba dan amana ba ne kuma, wallahi sai ya ba su wuta. Ni na san shi.
Ba ka ganin ana zargin cewa ku ɗin yanzu kuna ƙoƙarin ku zo ku dan hargitsa layin ne saboda ya
Babu wani mai hargitsa layi a jihar Jigawa da Najeriya gaba ɗaya. Kowa ya riga ya san su waye 'yan siyasa gidan Sule Lamido. Mutane ne masu mutunci, masu daraja, wanda suka san me suke yi, wanda suka san ina ya kamata a tafi, a ina aka tsaya. Wannan kowa ya sani. So inda lahi ya shigo cikin mu a lokacin da yake cikin masifa, a lokacin da yake buƙatar relevance, kuma ya zo jikin mu ya samu relevance. Da ya tattara kuma jam'iyyarsa ta APC, babu wanne ya masa bita da kulli. Amma abin da muke so a sani shine, Wallahi tallahi idan ya sake ya ƙara sawa aka zo aka ci mutuncin waɗannan mutanen ko aka yi ƙoƙarin a zage su, to abin da mu faɗa ba za mu faɗa. Mu mun san lokacin da 'yan China suke neman sa ruwa a jallo, aka ce wallahi in ya fito da Santuraki aka tura masa cewa wannan zai zama gwamna, shikenan wallahi za su gaba da bashi kaya. Duk irin waɗannan abubuwan ne suka kashi cikin, ba wani abu ba ne, shi ya sani, mu mun sani. To ta za ka ɗauki nauyin takarar wani ma kai da kake gidan haya? Ka taɓa ganin wani ya ɗauki takarar wannan, ya ɗauki nauyin 'yan takarkari yana gidan haya? Ko maganar da yake na cewa wai a dalilin su Zanne ya ci, a dalilin su Dan Maliki ya ci, a dalilin su Ɗahir Madaki Kyawa ya ci, ai ƙarya ne. Ai akwai rep ɗin Jahun da Miga, me yasa bai ci ba? Sannan Zannan sanatan Jigawa ta Tsakiya, me yasa bai ci Jahun ba? Me yasa bai ci Miga ba a local government ɗin da inda lahin yake? Wayancan mutanen local government ɗinsu suka ci, kowa local government ɗinsa ya ci. Sannan shi Zannan da ya ci sanatan bai ci local government ɗinsa da inda lahin yake ciki ba. To duka abin da suke faɗa ƙarya ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina son al'ummar jihar Jigawa su sani waɗannan mutanen ba mutane ba ne da za a tsaya a saurare su. Mutane ne da suka zo su hargitsa siyasa, suna tunanin komai cuta ce, komai wayo ne, komai hikima ce, kuma ba komai ba ne ya kasu suke wannan abun face tsoron kar mutanen cikin jam'iyyar PDP su koma cikin jam'iyyar APC, saboda sun san in dai aka shiga ciki asirin su ya tono.